Da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam. Shekaru sun tafi, an samu sarakuna wanda suka yi ta zuwa bayan wannan ya zo bayan wannan, wanda waɗannan sarakuna da Banu Isra'il suka yi ta rayuwa a ƙarƙashinsu sun canza rayuwar Banu Isra'ila daga yadda take a lokacin Annabi Yaqub, lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. An samu canji sosai har zuwa lokacin Fir'auna, da irin yadda ya zo bayan da mutane ne masu karamci, wanda ya karanta kissar Annabi Yusuf alaihi salam da yadda ya samu ɗaukaka da daraja a garin Masar, ya zanto baƙi daga ko'ina suna zuwa wajensa, zama mutum ne mai daraja mai mutunci. Iyayensa suka zo su ma suka samu mutunci a garin Masar. A lokacin ‘ya'yansa, zurriyarsa, zurriyar Yaƙub, wanda suka yi hijira gaba ɗaya daga yankin Urdun suka dawo Masar suka zauna, sun samu wannan daraja da ɗaukaka. To tafiya tana ta tafiya, tana tafiya, ana ta samun canjin sarakuna, wanne zo tafi, wanne zo tafi, har aka zo lokacin Fir'aunawa. Lokacin Fara'ina al'amura suka fara canzawa, Banu Isra'ila suka shiga rayuwa ta ƙasƙanci. Fir'auna da shi da jama'arsa, kamar da aka sani, daga kabilar Kibdawa ce, ba kabilar Banu Isra'il ba, da su ne mazaunan Masar na asali. Sauraka Banu Isra'il, ‘'ya'yan Isra'il, Isra'il shine Annabi Yaqub alayhi salam. To shi da ‘'ya'yansa, jikokinsa da zuwa suka yi suka zama wasu a cikin wannan ƙasa saboda matsayin da Annabi Yusuf alayhi salam ya samu. To wani izza ta Kibdawa tana nan cikinsu, suna jin cewa su ne asalin 'yan ƙasa, saboda haka kuma sarauta a cikinsu take. Wannan sarki ya zo wannan tafi, wannan ya zo wannan tafi. Sai ya zanto rayuwar Banu Isra'ila tana ta shiga cikin ƙasƙanci, tana ta shiga cikin wulaƙanci. Fir'auna ya shiga gallaza musu, ya shiga gallaza musu, yana mayar da su bayi, musamman 'ya'yansu mata, yana mayar da su bayi, yana wulaƙanta su. Wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da mu wannan: wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ce ku tuna lokacin da muka tsirar da ku daga mutanen Fir'auna, wato Fir'auna da mutanensa, yasumunakum su'al azab, suna dandana muku mummunar azaba, suna yayyanka 'ya'yanku maza, suna kuma barin 'ya'yanku mata, su bar su da rai domin su zama 'yan aikatau a gidajensu. Allah ce a cikin wannan akwai jarraba babba, akwai jarraba mai girma daga Ubangijinku. To suna cikin wannan yanayi na kaskanci da wulakanci da tozarta da bauta a gidajen Kibdawa a Masar, har Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Musa da Harun alaihi assalam. Ya aiko su zuwa ga Fir'auna da mutanansa, ya kuma haɗo su da mu'ujizozi waɗanda za su tabbatar da gaskiyarsu, ya kira Fir'auna zuwa ga imani da Allah da kuma sakin Banu Isra'il da yake azabtarwa, waɗanda ya ɗaɗɗaure wasu a gidaddajinsa yana gana musu azaba da abubuwan duk da yake musu na ƙasƙantarwa. Annabi Musa alaihissalam ya zo ya kirawo shi zuwa ga wannan, amma Fir'auna da mutanensa suka ƙaryata Annabi Musa, suka tibire, suka abin nan saba wa Annabi Musa alaihissalam, suka kafircewa Allah da ayoyinsa. To anan Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Musa da cewa ya fita da Banu Isra'ila ya bar Masar. Shi da Banu Isra'ila wanda suke tare da shi su fita su gudu su bar Masar. Jin sun fita, Fir'auna da shi da rundunarsa suka bi su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya nitsar da su a cikin ruwa, ya tsirar da Annabi Musa da mutanensa har zuwa yankin ƙasar Sina. To Annabi Musa alaihissalam da aka sani cewa cikin Banu Isra'ila ya taso, da Banu Isra'ila kuma kamar da muka faɗa sun taso cikin ƙasƙanci da ubudiyya da rayuwa ta maguzawa shekaru masu yawa. Wannan rayuwar da suka yi ta cikin rayuwa ta ƙasƙanci da wulaƙanci da rashin sanin Allah da rayuwar maguzanci cikin ƙarƙashin daular Fir'auna ta sanya rayuwar ta sanya ɗabi'unsu da aƙidansu da suka lalace. Ya zanto kuma sun bautar da suke yi da ƙasƙancin da suka taso a ciki ya zanto ya kashe musu dukkan wani abu na jin izza a zuciyarsu, ya kashe musu gwiwa, ya san sun zama mutane masu kasala, masu son jiki, wanda ba su san amfanin kansu ba, ba san ciwon kansu ba.
Don haka wannan ya sa bayyanar Annabi Musa alaihi salam ya ta shan wahala da su. Ya sani ya ta ɗauko wani umarni daga Allah subhanahu wataala ce su yi, sai su bijire masa, su saba masa, su saba wa Allah subhanahu wataala. Alqur'ani cike yake da bayanin irin yadda Annabi Musa alaihi salam ya ta samun matsala tare da su, kuma Alqur'ani ya suranta mana yadda aƙidunsu da ɗabi'unsu ka lalace, duk da cewa gashi Annabi Musa alaihi salam ya zo a cikinsu. Za mu ga lokacin da aka suka tsere, Allah ya tserar da su daga Fir'auna, suna ƙetare Bahar Maliya. Farkon abin da suka fara cin karo da shi, suka ci karo da wata al'umma ta maguzawa suna bautar wani abu ba Allah ba. A nan sai suka buɗi baki suna cewa Annabi Musa su ma a samu musu abin da su bauta ba Allah ba. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr hatta fa'atu ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ce muka tserar da, muka ƙetarar da Banu Isra'ila kogi, shine Bahar Maliya. Fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, sai suka zo suka samu su mutane suka dukufa suna bautar gumakansu. Qalu, sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, mu ma ka samu mana abun bauta kamar yadda mutanen nan suke da nasu abun bautar. To saboda sun taso cikin rayuwa ta maguzanci, suna ga kowa yana da nashi abun bauta. Fir'auna shine babban abun bauta, sauran kuma duk kowa yana da nashi ƙaramin abun bautar a gida. To yanzu Annabi Musa ya kira zuwa ga abun bauta guda ɗaya, to ina nasu abun bautar yake su? Saboda kaga har zuwa wannan lokaci ba su fahimci da'awar Annabi Musa alaihi salam fahimta ta hakika ba. Suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Shi yasa ya ce ku dai har yanzu jahilai ne, har yanzu ba ku gama fahimtar abin da ya kamata ku fahimta ba. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi, waɗannan abin da suke ciki halaka ne, wa batilun ma kanu ya'malu, kuma abin da suke aikatawa barna ce, don haka ku bar wannan. To suka haƙura da wannan wato buƙata na a samu musu abin bauta. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya suka isa Sahara Sina, Banu Isra'ila suka fara jin kishi, kishi ya musu yayi ƙarfi, suka fara kokawa, suka fara ƙorafi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Istasqa Musa liqaumi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Allah ya gaya mana lokacin da suka koka masa, suka nuna suna buƙatar abin da za su sha, shi ruwa ta dame su. Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa ya daki falalan dutse da sandarsa, ya daka idanuwar ruwa 12 suka bulbulo daga cikin wannan dutse, gwargwadon adadin gidan Banu Isra'ila, asbat guda 12, gidaje guda 12. Saboda kowane gida ga idan ruwan da za su sha. Allah ce ku je ku ci ku sha daga arzikin Allah, kada ku yada barna a bayan ƙasa. Aka sake jan hankalinsu. To bayan sun ci sun kashe kishin da yake damunsu, sai suka kuma dawo suka ce su yunwa tana damunsu. Nan ma kuma Allah subhanahu wataala ya saukar musu da almannu wassalwa. Ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba at-tur al-ayman wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa. Allah ya saukar musu da alman, shine darba, da kuma as-salwa, tsuntsaye, gasassun tsuntsayen salwa, wanda za su je su same su a gashi, ba ma sai sun sha wahalar kamawa da yankawa da gyara da gasawa ba, sai dai su dinga ɗaukan su a gashi suna ci. To bayan nan suka ga suka ce zafin rana ya dame su, ya kamata a samu musu abin da za su fake da cikin sahara ne. To nan ma Allah subhanahu wataala ya saukar musu da girgije, ya riƙa yi musu inuwa, wa zallana alaikumul ghamam. To Ubangiji ya yi musu wannan. To duk da waɗannan ni'imomi da suka samu da kuma ayoyin da suka gani, tunda kowace ni'ima daga cikin waɗannan ni'imomi kuma aya ce daga cikin ayoyin da suke tabbatar da mu'jizar Annabi Musa alaihi salam, aya ce mai tabbatar da ayoyin Annabi Musa alaihi salam.